29 ga watan Ramadana. Kuma a yau ne wannan wata na Ramadana ya ƙare da 20, ya ƙare a wajen abinda musulunci ya tabbatar, abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, to watan ya ƙare daga yau. Amma ba dole ne mu ce ya ƙare wajen kowa ba, sai wanda an mabiyin manzon Allah ya ƙare gare shi da yake shirye ya yi ma manzon Allah ɗa'a ko da daɗi ko ba daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbatar muna, kuma hadisi ne wanda yake har alkiyama ta tsaya duk musulmin duniya shi suke yaki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake: sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Ku yi azumi saboda ganin wata. Wato wannan lamu, wasu malamai suka ce lamu ce ta ta'alil, wasu kuma malamai suka ce lamu ce ta ta'aqib. Wato ma'ana ku yi azumi sanadiyar ganin wata, sai su zama lamu ta'lil, ko ku yi azumi da ganin wata, ma'ana babu wani jinkiri, da wata ya ƙare na Sha'ban to ku fara azumi, ta'aqibi kenan. To da an ce wata ya ƙare na Sha'ban, da 30 ya ƙare ko da 29, to shikenan sai ku fara azumi. Sannan da an ce watan Ramadan ya ƙare, ya yi 30 ko ya 29, kuma ku sha ruwa ku aji azumi. Wannan shi abin da manzon a Nijar an ga wata. A ƙa'idar Yahudawa, wanda ke ba Yahudawa ce muke bi ba, ba ƙa'idar Turawa ba, dan ba Turawa muke bi ba. Ƙa'ida ta musulunci, tsakaninmu da Nijar babu ikhtilaful matali, babu bambancin lokaci, duk lokacinmu guda ne. To in dai har muna iya yin azumi saboda ganin watan mutanen Saudiya, waɗanda ƙasa nawa ƙasa nawa a tsakaninmu Saudiya, ko tayan awa nawa a tsakaninmu da su, awa 2. In dai muna iya azumi sanadiyar ganin watan Saudiya, kamar idan muka ɗauki azumin bana ko, to me zai hana mu yi azumi saboda ganin watan Nijar? A musulunce nake magana. Da Kano da Kwanni, kun san dai Kwanni Nijar ta ko? To da Kano da Kwanni wa ya kusa? Kwanni gaba ɗaya ba ta kai kilomita 100 ba daga nan Sokoto. Amma Kano kilomita wajen 500 tsakaninmu da su, ko ba haka ba? Balle Maiduguri, balle Lagos. In dai muna yarda da ganin watan Lagos mu mutanen Sokoto, muna yarda da ganin watan mutanen Maiduguri mu mutanen Sokoto, muna yarda da ganin watan mutanen Kano mu mutanen Sokoto. To in dai ba ana so a yahudantar da mu ba, abin da zai hana mu yarda da ganin mutanen Nijar. Abu guda muke da su a addinance, kuma a yanayi na ƙasa abu guda muke da su. In kun aminta yayi, in ma ba ku aminta da su, babu abin da ya raba mu da su in ba Turawa ba. Saboda haka mu mun gamsu da ganin muna an gani, amma dai mu madogaranmu ita ce wannan madogaranmu. Wanda ya gamsu da wannan ya gamsu, wanda bai gamsu ba da wannan to ya kawo mana hujjar da yake da ita mai ƙarfi wadda take ture wannan. Akwai ta? Kuna da wata hujja wadda ta ture wagga? Ƙa'ida duk duniya, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato la tasumu hatta tarahu wala tubdiru hatta tarahu. Wannan tarahu damirin jama'a na wanda yake mutum guda ya wakilci duk mutanen duniya baki, kuma ƙasa guda ta wakilci duk ƙasashen duniya. Mutanen gari guda sun wakilci duk mutanen duniya. Shikenan. Wasu suna magana cewa wai babu wanda adda dama ya faɗi cewa an ga wata. Wannan haga tana da ba mai damar ya faɗi ganin wata in ba sarki ba. To in an ka tambaye ka, shin shi sarkin da adda dama wa ba shi dama? Qur'ani ya bashi?
Yanzu ai ganin wata sarki musulmi da waƙa sanarwa ganin wata ya jama'a are kare wai dole kuma sai shi, ba aya babu hadisi sai shi, kuma in ya kiya kuma shikenan a bari. Inda yana yi to babu jayayya. Yanzu inda in an ka zo an ka ce mai an ga wata yana waɗi, da babu jayayya. Kuma abin da mutane ba su sani ba, mu fa ban mu taɓa ja da sarki ya ce an ga wata mu ce ba mu azumi ba. Ko kun taɓa sanin ɗaya rana da aka yi? Ba mu taɓa sarki ya ba da sanarwa an ga watan sallah mu ce ba mu yin sallah ba. Ko kun san da aka yi haka nan? Kai mu inda matsalan mu take, mu a ce an ga wata, a ce a haɗa mu sarki ya ce bai yarda ba, to nan ne muka cewa mu kuma ban mu yarda mu bi shi ba. Saboda as-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi ta'ati Allah wa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Saurarawa da da'a wajibi ne idan an kai horo a wa Allah da'a ko wa idza umira bi ma'siya, amma in aka yi horo da saba ma Allah fala sam'a wala ta'a, babu saurare babu da. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba wani taliki da aka yi ma da'a ga abin da ya saba ma Allah, babu shi. Jama'a haka ne? Kun san sarkin musulmi na farko, khalifar manzon Allah na farko, wane ne shi? Abubakar Siddiq. An sake wani shugaban da ya kai gare shi? Shi ne na farko, shi a khalifar manzon Allah na farko. Lokacin da aka khalifantar da shi, yana bayani akan zama na khalifa. A cikin bayanin da ya kai yake cewa ati'uni ma atatu Allah wa rasulahu fa in asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Yake cewa ku yi min da'a, in na yi ma Allah da'a da manzon Allah to ku yi min da'a, in na saba ma Allah da manzon Allah kuma gab ku yi min da'a, Allah bai azama ku yi min da'a ba. Yayi adalci ko bai ba? To kowane shugaba haka yake, ko ya haɗi ko ga ya haɗi haka yake. Ba mu yi ma shugaba da'a sai in yayi ma manzon Allah da'a. Wanda duk ya ce ba manzon Allah ba, shi kuma sai mu ce wallahi ba kai ba. Kana cewa ba manzon Allah, muna cewa ba kai ba. Kuma gaban ka muka faɗa maka ba kai ba. Ka ce ba manzon Allah ba, ba kai ba, ba kai ba, ba kai ba, baka isa ba. Manzon Allah ya ce, ya ce ba haka ba, wallahi kai kaɗan, ba a haye ka ba, baka kai mana wurin nan ba, wallahi ba wanda ya kai mana wurin nan. Manzon Allah ya ce kai kuma ka ce ya faɗi kai ka faɗi, wallahi ba shi wa manzon Allah ya faɗi ka faɗi mu ɗauki taka. Saboda haka muna roƙon Allah, wanda ya ɓace daga bin hanyar manzon Allah, muna roƙon Allah ya dawo mana da shi. In ko ya ci gaba da zama cikin ɓata, muna roƙon Allah ya karya mana shi ko ina yake. Allah ya durƙushe mana shi, Allah ya gurgunta mana shi, Allah ya isar mu addini akan shi. Duk wanda ya ce ma addinin musulunci ca, mu mu ce mai ca. Kai ko ka ce wanda ya ce ma sarki ca, ka ce mai ca. Mu ko wanda ya ce musulunci ca, mu ce mai ca. Wanda ya ce manzo Allah ca, mu ce mai ca. Wanda ya zunguri manzo Allah, mu shure shi. Allah ya shirye da mu ya jama'a. Saboda haka bisa ga wannan muna tabbatar muku insha Allah gobe za mu yi Idul Fitr. Kuma daga yau mu azumi ya ƙare gare mu. Wanda aka yi ma Allah mun yi, ba mu kuma yanzu wanda za a yi ba Allah za a wa ba. Don haka ba mu cikin mai wa wani azumi mu. Don haka wanda muka wa Allah mun yi mishi, kuma azumin mu ya ƙare, gobe idi za mu yi. Yau watan Shawwal ya yi da. Gobe 1 ga watan Shawwal. Wanda duk ya yi azumi gobe to cikin Shawwal ya yi. Kuma ba a sittu Shawwal ranar sallah. Don haka dole ka bari in sittu Shawwal za ka yi, to bari har a gama sallah, har a gama idi tukuna. Sai ka ci gaba da azumi. Ina fatan Allah ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.